بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه البررة المتقين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واخرجنا من ظلمات الوهم والجهل يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وسلم. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da darussanmu na shubuhatun wa rudud, kamar yadda ya gabata a darussanmu na baya, mun tattauna akan nasaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Mun kammala, muka fara magana akan hadisai waɗanda masu ɗauke da wannan shubuha ɗin suke riƙe su a matsayin dalili, wato hadisin abi wa abaka finnar na Hammad ibn Salama, wanda mun yi maganganu masu tsawo daidai gwargwado a kan shi. Sannan yi magana akan hadisin ista'adantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya azalli basta'adantuhu an azuraha fa azina li. Shi ma mun yi magana akan hadisi ne da bai tabbata ba. Yanzu duk da dai ƙarke akan abin da muka yi a baya, kasance muna cikin bayani akan maganganun Sheikh Albani, lokaci ya ƙure mana. So Sheikh Albani maganganun da yake nan ya nuna wannan hadisi ne bai tabbata ba, kasancewar menene, Muhammad ibn Ismail ibn al-Bukhtari al-Wasiti ya rawaito hadisin da ya saba ma wannan hadisin da wasu suka ruwaito ta hanyar Yazid ibn Harun, wanda saboda wannan yi wancan hadisin hukunci da cewa akan kuskure aka gina shi, kamar yadda yake faɗi a nan wurin, yake cewa qultu, in ji Albani kenan, lakin qala Zahabi fihi, wato fi Muhammad ibn Ismail ibn al-Bakhtari al-Wasiti, lakinnahu galada galdatan dahma, ya tafka wani kuskure babba a wata ruwaya shi da yi. Yake ce sun masaka lahu hadisan sahihan zada fihi arrami ala nisa, yayi ƙarin arrami ala nisa wanda babu wanda yayi wannan ƙarin sai shi. Yake shi yasa yake cewa wa hiya ziyada munkara, har zuwa ƙarshen abin da faɗi. Shi yasa Sheikh Albani ƙarshe yake cewa qultu fa zahir annahu akhta'a fi isnadi hadha al hadis aidan. Abin da ke fita fili shine wannan isnadin ma ya tafka kuskure a cikin shi. فقال فيه عن سالم عن أبيه وصاب عن عامر بن سعد عن أبيه كما في رواية ابن الأخرم da sauransu har zuwa ƙarshen maganar shi, wanda muka faɗi cewa wannan magana ta Sheikh Albani ita ma yana daga cikin manya-manyan kurakuran shi da ya tafka a nan wurin. Dalili shine, na ɗaya, kuskure da Muhammad ibn Ismail ibn al-Bakhtari al-Wasiti yayi bai nufin shikenan ya zama duk wata ruwaya shi dai kadai ta zama da'ifiya, ko kaɗan ba haka bane. Kasancewan ba wai shi ba, hatta manya-manyan a'immatul hadis ba wanda ya kubuta daga kuskure, kamar da Imamu Tirmizi yake faɗi a cikin littafin shi Ilal. Imamu Tirmizi yana da littafi da ake kira Ilalus Saghir, wanda Ilalus Saghir littafi ne muhimmi sosai. Yana da Ilalul Kabir, wanda Ilalul Kabir yawanci tambayoyin shi ne da yawa Imam Bukhari, shi Imamu Tirmizi. So Ilalul Saghir ɗin wanda shine aka sa shi a ƙarƙashin sunan ɗin shi, littafi ne muhimmi shi ma sosai. Ya yi wata magana muhimmi akan wacce za ta zama raddi ne akan maganar Sheikh Albani, kasancewar Muhammadu Ismail bin Baktir al-Wasiti ya yi kuskure a wata ruwaya shi. Imam Tirmidhi yake cewa qala Abu Isa, wato at-Tirmidhi kenan, wa inna ma tafadala ahlul ilmi bil hibz wal itqan. Yana magana akan tafadul tsakanin a'immatul hadis, wato suna fifita akan junansu ne bil hibzi wal itqan, ta hanyar kiyaye abu da kuma jawwa da kiyaye abu. Wato idan ka karɓa hadisi, ka kiyaye hadisin da ya karɓa, kuma ka kyautata kiyaye wannan hadisin naka. Wa tathabbut, da kuma neman tabbas akan ruwayar da zaka ruwaita, wato wannan ruwayan shin tabbataccen ruwayar wani ce ko tabbataccen ruwayar wani ne. Wa tathabbut inda sama'i ma annahu lam yaslam min al khata'i wal ghalati kabiru ahadin min al a'immati ma'a hifzihi. Imam Tirmidhi yake cewa babu wani daga cikin manya-manyan a'imma, a'immatul huffaz, ba wani cikin su wanda ya kubuta daga fadawa cikin kuskure.
So idan ya zo manya imam Tirmizi ya ce ba su kubuta, wato wannan yana magana kamar irin su Imam Malik, su Sufyan Thauri, su Shu'ba, su Ali ibn Madini, irin su ana magana ba su kuɓuta daga kurakurai a cikin ruwayarsu. To me tunaninka akan Muhammad ibn Ismail ibn al-Bakhtari al-Wasiti, wanda shi bai kai rutbar su ba? So don haka wannan cewa dan ya ji kuskure a wata ruwaya, don haka wannan ruwaya shi ma ta zama kuskure, wannan kuskure ne shi ma mai zaman kanshi, kuma ba hanyar da ake fidda shizuzi na hadisi ba kenan, ko kuma ilal na hadisi, wanda mun yi magana da yawa, mun kawo hadisin Abdulrazzaq a cikin musannaf din shi wanda yake raddi wannan wanda shi tabbatar mana da tabbatar ruwayar Muhammad ibn Ismail al-Bakhtari al-Wasiti, kasancewa ya rawaito ruwayar mursala an Zuhri, wanda muka tabbatar da Zuhri ya irsalin hadisin ne kasancewar mene ya karɓi hadisin ta hanyoyi biyu. Da ya tashi hadisin sai ya rasa to ta wace hanya ce wannan matanin da ya zo mai, saboda kai ya fada ma kuskure ya faɗi ta isnadin wani alhalin matanin ba na wannan bane, shi yasa ya irsalin hadisin bai faɗi ta kowace ɗariƙa bane, kawai ya ce ja arabin ilan nabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshe. Wanda wannan ruwa tabbatar mana da ruwayar Salim ibn Umar an abihi, Salim ibn Abdullahi ibn Umar an abihi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kenan. Sannan Sheikh Albani kuma ya nuna cikin Silsilatus Sahiha din shi cewa wannan hadisin tare da illolin da yake cikin da duk ya rufe idon shi akai, yake ƙara nuni da cewa imani da wannan hadisin wato kamar imani ne da gaibi. In kai imani iyayen maki na wuta, wal iyaz billahi, za ka shiga cikin allazina yu'minuna bil gaibi, in ji Sheikh Albani. Wanda wannan yana daga cikin ababen dariya da takaici na waɗannan mutanen, irin yadda suke da ƙarfin hali akan abin da ya shafi iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa: wa alam ayyuhal muslim al-mushfiq ala dinihi an yuhdam bi aqlami ba'd al-muntasibina ilayhi. Ka duba irin lafazin da ya amfani da shi akan waɗanda suke kore jingina irin waɗannan abin ga iyayen ma'aiki sallam. Wato mu muna jingina kanmu zuwa ga musulunci, wato yana da shakku cikin addinin mu kenan, tunda yana gaya wa musulmi mai tausayin kanshi cikin addinin shi أن هذه الأحاديث ونحوها مما فيه الإخبار بكفر أشخاص وإيمانهم، cewa wa'annan hadisin da suke zuwa da bada labarin imanin wani ko kafircin wani, inna ma huwa min umuril ghaibiyya, tana ga cikin wasu abubuwa ne na gaibi da maki sallallahu alaihi ke faɗi, allati yajibu al-iman biha, wanda ya wajaba mutum ya imani da su, wa talaqqiha bil qabul, mutum ya karɓe shi da karɓa kai tsaye, wato babu tambaya ba daga hannu. Liqaulihi ta'ala: alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Wato kai imani da iyaye maki sallallahu alaihi na wuta yana daga cikin imani da gaibin da zaka shiga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, inji Sheikh Albani, tare da hadisin ga ilal din da yake kwashe da su, wanda ya rufe idon shi akai, wanda wannan abin mamaki ne. To amma kasancewan ya ce imani da wa'ina hadisan masu magana akan imani ko rashin imanin wani zai mutum cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, bari mu kawo wani hadisi wanda ban san ko zai dai imani da shi ba, kasancewan shi ma hadisi ne da yake magana akan abin da ya shafi gaibi, wanda ina da yaƙinin daga Sheikh Albani har zuwa duk masu ɗauke da aƙidan na tasu ba wanda ba za su karɓi wannan hadisin ba, tare da ita ma sunna ce kuma sahihiya da isnadi ala sharɗi Muslim, bal wannan isnadin ya mafi hadisin Hammad ibn Salama inganci. Shine Balazu da yake fi da littafin shi Ansabul Ashraf, wanda Imam Zahabi yakan kira shi Tarihul Kabir, littafi ne muhimmi. Yake cewa: wa haddathani Ishaq wa Bukar ibn Haytham. Wannan Ishaq din akwai wanda yazo zai da'afa wannan hadisin, sai ce wannan Ishaq din wa Ishaq ibn Ibrahim ad-Dabri ne, wanda wannan kuskure ne. Sai Ishaq ibn Ibrahim ad-Dabri bai daga cikin, shi almajirin Abdurrazzaq ne tabbas, amma bai daga cikin shehunnan Balazuri. Da hanyoyin da ake gane an faɗi mutum ba a nasibta shi zuwa ga wani bai da ake gane wane, sai ka duba wanda ya roci hadisin a wurin shi waye, cikin almajiran shi akwai mai wannan sunan, suna wani, ka tara sunayensu. Shi kuma wanda ya ruwaito daga wurin, sai ka duba cikin shehunan su masu wannan sunan guda nawa ne almajiran wani, taka sai ka iya gano waye wannan Ishaq. So Ishaq ibn Ibrahim Dabri bai daga cikin shehunan Balazuri mai wannan littafin, don haka yana kwata-kwata ba Ishaq ibn Ibrahim Dabri bane. Wannan Ishaq ne Ishaq ibn Rahawaihi ne ko Ibn Rahuya, kamar yadda yake da saɓani a cikin sunan shi.
Wa Bukar ibn Haytham qala haddathana Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani kenan, an ba'ana Ma'mar an Ibn Tawus an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala, yake cewa kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ce ina wurin maki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yatlu alaikum min hadha al-fajj rajulun yamutu ala ghairi millati. Ce yanzu ta wannan hanya, yanzu nan wani mutum zai bullo muku ta wannan hanya, wanda ranar da mutumin nan zai mutu, zai mutu ba akan millata ba, wato ba akan addini na ba. Sai Abdullahi ibn Amr ibn da shi rawaito hadisin yake cewa kuntu qad taraktu abi qad wudi alahu wudu'an, ni kuma gashi na riga na bar babana an aje mai ruwan alwala, zai yi alwala zai fito, kai ya zama baban shi ne. Sai yake cewa fa kuntu ka habisil bawl, sai na zama kamar wani ne wanda irin ya riƙe fitsari, irin ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana cikin da kamar ya tashi ruga in baban shi ne ce mai da Allah kai ya bullo ta wurin, dan ya san maganar sallama in duk wanda ya bullo tabbas shi din sallallahu alaihi wasallam. Ce fa kuntu habisul bawl an yaji, sai na zama kamar wanda yake riƙe fitsari kai zama babana zai bullo ta wurin. Kala sai ce fadala a Muawiya, sai Muawiya ya bullo, Muawiya dan Abu Sufyan. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa haza, wannan shine wanda zai mutu ba akan millar ji maki sallallahu alaihi wasallam. Muawiya zai mutu ba akan millar maki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan daga cikin hadisai na gaibi wanda ina da yakinin Albanin da wanda suke itikadin jefa iya maki sallama a wuta ba za su yadda da wannan ba. Tare da siran Muawiya ta za ta iya tabbatar mashi da wannan abin, amma sirar iya maki sallama saɓanin haka ne, wanda wannan yana daga cikin ababen mamakin wa'innan mutanen. Na ɗaya kenan wannan dangane da Albani kenan, wanda mun lizumta mishi wannan ruwayan da shi da mabiyan shi ko masu takalidin shi su yadda da wannan. In su yadda da ita, tayyib, sai mu zo mu tattauna akan ruwayar in suna ga kamar tana da ɗauke da wasu matsaloli ne, mu tattauna akai, sannan mu tattauna akan ta mace. Mun riga mun yi magana akai, in ya so wanda ke da munakasha akai sai ya iya zuwa ayi. Wannan kenan. Sannan duk da ina son karanta mana abin da Imam Muslim ya faɗi a cikin sahihin shi, wato inda yi magana akan hadisin da na ce zan tabbatar mana hadisin Abi Abubakar Finna da Imam Muslim ya kawo shi dan kuɓutar da iyayen maki sallallahu alaihi ne, ba ya kawo dan sassa abu ta ba kamar da Imam Nawawi ya tafi akai. So amma kafin nan zan so in karanta mana abin da Imam Al-Baihaqi, Allah ya fi mishi kurakuran da ya a wurin, yake faɗi bayan da ya kawo innan ruwayoyin. Ƙarshe yake cewa bayan da ya kawo ruwayoyin da yake nuna iyayen makin wal iyaz billahi suna wuta, kuma abin mamaki a cikin tafin Dalailun Nubuwa, kuma Dalailun Nubuwa abin da zai ƙara ba mu mamaki shine a babin da yayi, babin da ya kawo wannan kafin nan ya kawo babi ne zikru sharafi asli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya kawo kenan. Bayan da ya kawo wannan babin sai ya zo kuma abin nan babu zikru wafati Abdullahi ya kawo, wanda a nan ne ya ci mutuncin iyayen maki sallallahu alaihi wasallama. Can kuma yana maganan faɗin sharafin nasabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan da ya kawo innan ruwayin wanda duk ruwayin babu ɗaya da ta kuɓuta daga illa, ƙarshe sai yake cewa qultu, inji shi Imam al-Baihaqi kenan, jaddu abiha Abdul Muttalib ibn Hashim, kasancewa an kawo wani hadisi ne a nan sama, duk da hadisi ne wanda yake da ifi, hatta Imam Nasa'i da ya kawo shi ya da'afa wanda ya rawaito hadisin ta hanyar shi. Wato a cikin wai sai da tana Fatima ne tana tahowa ma musulmi sai ki tambayanta ko ba dai daga wannan makabarta kike ba, ta ce a ce da daga nan kike ba za ki taɓa shiga aljanna ba har sai kakan babanki ya shiga aljanna. Shine shi bai haƙiya ne yake cewa nan kakan baban nata shine Abdul Muttalib ibn Hashim, in ji shi. Kasance tare da hadisi ne mai illa, maimakon ya fito da illa hadisin, a'a shi ƙoƙarin ƙara cusa su cikin mutum yake, wanda ban san riban da suke samu a cikin wa'annan abun nan din ba. Yake cewa in ji bai haƙi kenan, wa kaifa la yakunu abawahu wa jadduhu bi hadhihi sifa, ta ya za a yi a ce baban shi da kakannin shi ba su ɗauke da wannan sifa, wal iyaz billahi, wato a ce suna wuta, in ji bai haƙi. Kuma a dalailin nubuwa, abin mamaki sosai, bi hadhihi sifa fil akhirah wa kanu ya'buduna al-wathan, alhalin suna bautan gunki, wanda ban san inda bai haƙi samu iyayen maki sallama na bautan gunki ba. In shi ko masu taklidin shi cikin imani iyayen maki na tesi ƙoƙarin kawo mana cewa suna bautan gunkin kai, ba ma wannan ba, yana son ma gaya mutane wani abin da kila wasu su kai shi garibi. Ranar alkiyama akwai tawaga tawaga na masu bautan gunki wanda za ma su iya shiga aljanna farko kafin ma wanda shi musulmi ne. Wannan haka yake, Kasancewa Allah subhanahu wata'ala ne yake faɗi, wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula. Su masu bautan gunki ba annabin da ya zo musu, ba wani saƙon wani annabi da ya zo musu. Suna bautan gunki ala jahlin, akan rashin sanin Allah, kuma Allah bai turo musu wanda Allah zalimi ne, Allah ba zai kama Allah shi sa Allah ke faɗi, qul falillahi alhujjatul baligha. Allah sai ya kafa ma hujjan da baka da mafita, ka kafirci sai kama kai azabtar da kai ta da wannan. Amma ko suna ɗaukan kamar irin azzaluman shugabannin da suka zo baya cikin zamanin Banu Umayya, Banu Abbas da sauransu, haka suke ƙoƙarin mai da tasarrufa na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba azzalimi ba ne. Allah in ka zalunci kanka ne, Allah zai hukunta ka daidai da ka zalunci kanka. Amma ba wai Allah ɗauke ka sa wuta kana ba tare da an aiko ma wani mai sako ba. To Allah ma ya faɗi cikin Alƙur'ani cewa wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula, ba mu azabtar da mutum sai an aiko mai annabi. Da haka masu bautan gumakan da ba annabin da ya zo musu, aljanna za su tafi kai tsaye. Maganan za a jarraba su ranar kiyama za a yi wannan hadisai ne da yake fihil kalam. Hatta Ibn Abdul Barr ya fito da ilal na wannan ruwaya, kasancewar ranar kiyama ba ranar aiki ba ne, ranar sakamako ne. So aiki a nan duniya ake yi. An aiko ma annabi, ka kafirce mai hukunta ka da kafircin da ba aiko maka annabi ba, Allah subhanahu wataala ba zai zalunce ka wai cewa ɗauke ka a saka a wuta ba. Allah ba azzalimi ba ne. Kuma duk wanda ke jin ƙoƙarin jingina wa Allah zalunci, wannan zai iya jashi mafita daga musulunci. Kasance Allah subhanahu wataala ya sirha cikin Alqur'ani cewa shi ba azzalimi ba ne. Wannan kenan. To da haka yake cewa wai za a sasa a wuta. Sannan ya ƙara da cewa walam yadinu dina Isa ibn Maryam alaihi salam, sannan ba su addinin Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Wannan abun mamaki, me yasa yayi wannan abun? A'a, ya dage ne ta kowace hanya sai ya cusa iyayen Maki sallama a wuta. In ba haka ba, me Allah subhanahu wataala cikin faɗi yana faɗi a cikin Alqur'ani cewa yana ga Maki sallama litunzira qauman ma atahu min nadhirin min qablik, ba wani mai gargaɗi da zo mu innan mutanen Makka da Allah ya koma Maki sallama wurin su. Shi ko bai haƙi yana cewa ba su imani da Annabi Isa ba. Allah ya ko Annabi Isa wurin mutanen Makka ne. Na ka wannan maganan bai haƙin maganan shine da take za mu kiranta kalam afragu min sifr. Wannan kenan. Sannan Ibnu Kathir a cikin Kitabul Bidaya wan Nihaya din shi, wannan maganar da bai haƙi yayi ta mushi daɗi, maganar da bai haƙi ya mai ta mai daɗi sosai. Don haka wanda Ibnu Kathir yana daga cikin wanda ake kira wato huffaz ala ɗariƙatil fuqaha, huffaz ala ɗariƙatil fuqaha, wanda suke huffaz ala ɗariƙatil fuqaha suna da miza akan huffaz ala ɗariƙatil muhaddithin, kasancewan su suna ɗaukan matanin hadisi, ba wai isnadi kawai bai ruɗan su, suna duba madmunin hadisi kafin su yi hukunci akan hadisi, bisiha aw bida'af. An fahimta wannan abin yasa za mu ga bai Ibnu Kathir yakan kawo wasu ruwayoyin ga su dai sahihan ne, amma za mu ga zai iya magana a kansu kasancewan yana kallon matani sau da yawa ba isnadi ba kawai. Amma abin mamaki a nan kan maganin ta mai daɗi, ya yi ɗunguma ya bi bai haƙi a nan wurin yake faɗi cewa wa qad qala al-Baihaqi, inji Ibnu Kathir, duk da farkon magana yake cewa wal maqsud anna Abdul Muttalib mata ala ma kana alaihi min dinil jahiliya, wal iyaz billah, inji shi, inji Ibnu Kathir, khilafan li firqati Shi'a, sabanin wata firqa ta yan Shi'a, fihi wa fi ibnihi Abi Talib, wato yan Shi'a sun tafi akan da shi Abdul Muttalib da kuma Abu Talib, wato mahaifin Sayyidina Aliyu kenan. Yan Shi'a suna cewa a sun mutu muminai ne, kaza kaza da sauransu. Wato abin da yasa suke yawancin su tashi na kalcin wannan magana, yasi maganan Shi'a kaza da sauran, kasancewan yan Shi'a an yi musu wani bakin fenti. So don haka an yi haka zaka ji tsoron yadda da wannan abin, ai an ce abin itikadin yan Shi'a ne. Kamar yadda za mu ga wasu daga cikin masu ƙoƙarin raddi ma Malikiya da suke yin sadlu, yana daga cikin dalilin su ai yan Shi'a ma haka suke yin sallah. Shikenan yan Shi'a suna yin abu daidai, shikenan sai zama kowa yayi. Yan Shi'a suna sallah sai mu daina yin sallah, suna salati maki mu daina salati. Wannan rudan mutane da kungiyanci ya kamata mutane masu neman Allah da gaske su raba kansu da wannan. Wata Shi'a sunna ba ta da muhimmanci a wurin Allah subhanahu wataala. Muhimmi shine gaskiyanka cikin bin Allah subhanahu wataala. Da haka ranar alkiyama ba za a zo a ce a ina Ahlus sunna a tattara ku a ce ku shige aljanna ba, ko a ce ina yan Shi'a ku shige wuta, ko kuma yan Shi'a ku shiga.
Gaskiya ka za ta ƙwace ka a wurin Allah ranar alkiyama, ba wata ƙungiyar da kake bi sunna ko shi'a ba. So da haka wannan maganan jingina ta ga yan shi'a bai nufin wani abu. In ita ce daidai, ita ce abin riƙewa, ko da ijma'in yan shi'a ne akai, kuma ahli sunna sun ijma'i akan sabaninta. Kasancewar wata ƙungiya ba ta zama hujja akan wata, gaskiya ita ce ke zama hujja akan kowace jama'a. So da haka maganin shi'a ba haka ba ne. Hatta cikin ahli sunna sun an tambaye al-Hafiz Ibn al-Arabi al-Maliki al-Qadi akan cewa me hukuncin wanda yake cewa ayyan maki sallama suna wuta? Yake cewa huwa mal'unun, la'ananne da wanda ce ayyan maki sallama suna wuta. Kasancewan ya ce wannan ai cutar da wani cutarwa ne ya fuka ce wa maki sallama iyayen shi suna wuta. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana faɗin cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasul la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Dan haka ya ce la'ananne ne duk wanda ya ce iyayen maki sallama suna wuta. Imam Suyuti ya rubuta rasail. Da haka maganan cewa yan shi'a wannan abu ne da ake rudan masu rarrauna hankali da shi. Wannan magana ce da ba ta da kima komi a wurin na Ibn Kathir. Bal ƙoƙarin tabbatar da wannan abun ma shine barna, ganin cewa hadisin duk suna da illoli, kamar yadda shi kanshi Ibn Kathir din za mu ga illar da ya gani a cikin ruwayoyin. Yake faɗin cewa qad qala Bayhaqi ba'da riwayati hadhihi al-ahadith fi kitabi Dalail an-Nubuwa, kamar yadda mun karanta da maganan Bayhaqi, wa kayfa la yakunu abawahu wa jaddu alayhi salatu wassalam bi hadhihi sifa fi al-akhirah wa qad kana ya'buduna al-wathan, kamar yadda muka karanta a nan baya, har zuwa ƙarshen maganan da Imam al-Bayhaqi ya faɗi. Sai Ibn Kathir yake cewa qultu, Ibn Kathir sai ya ce wa ikhbaru sallallahu alaihi wasallam an abwayhi wa jaddi Abdul Muttalib bi annahum min ahli an-nari la yunafi al-hadith al-warid anhu min tariqi muta'addida anna ahli al-fatrat wal atfal wal majanin was-sam yumtahanuna fil arasat yawm al-qiyamah. Wannan hadisin da aka kawo cewa iyayen shi da kakanni suna wuta bai kore wancan ruwayoyin kuma da aka ce ahlul fatarati da yara da wa'inda yake, wato mutumin da yake kurma kuma makaho ne, wato bai ji bai gani, ba hanyar da sako zai isan mushi. Wannan mutum ma Allah subhanahu wataala ba zai azabtar da shi ba, dan Allah ba azalimi ba ne. Ba ko annabi ya zo ba zai iya gaya mishi wani abu ba, bai gani bare a mai kwatance da hannu, bai ji bare a gaya mai yaji. Allah bai azabtar da wa'annan mutane. To shine aka hadisan da ake cewa za a musu jarabawa ranar alkiyama ne, wanda ya ce shiga aljanna, wanda ya faɗi a sashi a wuta, duk da akwai maganganun huffaz akan wa'annan ruwayoyin. To shine muka yake faɗin cewa wannan cewa suna wutan bai kore wa'incin ruwayoyin, in ji Ibnu Kathir. Karan cewa ya fara ganin hadisan da za su iya karo da wannan ruwaya na ɗaya kenan. Kama basatnahu sanadan wa matnan fi tafsirina inda qawlihi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wanda wannan aya ita kamata ya kawo wacce za ta ruguje wancan hadisin na abiyu a baka finnar din, kasancewa yana karo da wannan. Allah ya ce bai azabtar da wani har sai ya aiko musu annabi. Wani annabi aka aiko musu sai saurin cewa a'a, su wato kamar an yi togiya ne da su, su an yi istisna'in su, kowa zai iya tsira amma ban da iyayen maki sallallahu alaihi wasallam. Wannan rauni cikin imani, ban san me manufan mutanen nan da maki sallama, Allahu a'lam. Yace fa yakun minhum man yujib wa minhum man la yujib, fa yakun haula min jumlati man la yujib. Wato iyayen maki sallama ya zama su qat'an suna cikin wanda ba za su ansa ba kenan, wato suna cikin wanda ba za su jarabawan ba. Sai ya ce fala munafat, don haka sai zama babu wani korewa, wato wannan ruwayan ba za ta kore wancan ruwayan ba, wannan ayan ba za ta kore wancan ayan ba. Sai ya ce mi walillahi alhamdu wal minna, in ji shi, wato godiya da Allah subhanahu wata'ala da kuma wannan baiwar da ya mai da tabbatar da iyayen maki sallama, yana ma Allah godiya da ya bashi hikima na yadda zai tabbatar da iyayen maki sallama suna wuta. Wanda Ibnu Kathir mai ɗauke da mai wannan maganganun shine wanda ya dage ta kowace hanya sai ya barrar Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, wanda Umar ibn Abdul Aziz yake faɗin cewa law tahabasatil umam wa ja'at kullu ummatin bi khabithiha wa ji'na bil Hajjaj la ghalabnahum. Da kowace al'umma za ta zo da khabis ɗinta, wato mutum mafi lalacewa a cikinta, kowace al'umma ta zo da wannan mutum, kowace ta yi screening, sai kowa ta fidda mutumin da ya fi kowa maɓarnaci a cikinsu. Ya ce idan muka ɗauko Hajjaj muka je da shi, mu za mu ɗaga kofi, in ji Sayyidina Umar bin Abdulaziz, wanda har Ibn wannan magana a tarjaman Hajjaj a littafin shi Tahzibu Tahzib, duk da Hajjaj ba sharaɗin littafin shi ba ne, amma ya kawo shi ne tamizan, kamar yadda za mu ga yadda Ibn Kasir ɗin yake faɗi, ya dage ta kowace hanya bayan da ya gama kawo maganganun shi Hajjaj ɗin.
Wanda za mu ji irin maganganun Hajjaj ɗin, wanda wannan ababen mamaki ne. Wanda yana daga ciki ke cewa mina ɓamat, yana daga cikin irin ƙazamai, abubuwa masu tada hankali, masu girma wurin lalacewa da Hajjaj ya zo da su, in ji Ibn Kathir. Wato yana son ka nan nakalto mana ɗaiɗaikun maganganun da Ibn Kathir ɗin ya ka akan Hajjaj ne, sannan mu ga hanyar da ya bi wurin kuɓutar da shi. Yake cewa ma rawahu Abu Dawud sana Ishaq ibn Isma'il at-Taliqani sana Jarir wa haddathana Zuhair ibn Harb sana Jarir ibn al-Mughira an Buzayk ibn Khalid ad-Dabbi qala sami'tu al-Hajjaj yakhutubu fa qala fi khutbatihi rasulu ahadukum fi hajatihi akramu alayhi am khalifatuhu fi ahlihi. Shin dan aikenka a cikin bukatunka shi ya fi maka, koko wanda kake sa shi ne ke zama halifa akan iyalinka? Wato abin da ke ƙoƙarin nuna a nan shine maki sallallahu alaihi wasallam wali asbillahi. Wato shi yasa masu ɗauke da aqidan da masu cewa maki sallama kamar envelope ne da sauransu, duk jikokin Hajjaj ne a wurin aqida. Wato wurin wa'annan mutanen suka koyi duk wa'annan aqidin nasu. A wurin shi maki sallama kawai dan aike ne, amma su Walid dan Abdulmalik bin Marwan, su Abdulmalik ibn Marwan, a wa'annan halifofi ne. Shin da dan aike da halifa wanne ne yafi? Wato yana ƙoƙarin nuna fifikon kujerar khilafa akan kujerar risala, wal iyaz billahi. Wannan bisa bari mu ji abin da Ibnu Kasir ya ce. Yace fa qultu fi nafsi, okay, mai ruwayan kenan, lallahi ala Allah usalli khalfaka salatan abada, wallahi ban ƙara yin sallah a bayanka har abada, in ji mai ruwayan wannan ruwaya kenan. Wa in wajadtu qauman yujahidunaka la ujahidannaka ma'ahum, in zan samu da za su yaƙe ka zan haɗa kai da su a yaƙe ka, in ji mai ruwaya. Zada Ishaq fi hadisi fa qatala fil jamajim hatta qutil. Da haka lokacin da aka zo yaƙin da kira na Dairul Jamajim, wanda ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman ibn al-Ash'ath, ya ce yayi yaƙi a wurin har aka kashe shi. Sai yake cewa fil jamajim hatta qutil, fa in saha haza anhu fa zahiruhu kufr. In dai wannan maganar ta inganta daga Hajjaj, to zahirin wannan abin kafirci, in ji Ibn Kathir. To ta inganta, wanda insha Allah za mu ji, za mu ga wanda su Albani suka yi raddin hadisin da shi. Bari mu duba tarjama wannan da ke kira Buzaik ibn Khalid Dabbi. Yake cewa Arabi ibn Khalid ad-Dabbi al-Kufi thiqa min ar-Rabi'a qutila fil jamajim, an kashe shi a jamajim. Kasance me abun nan din, me point ɗin da muke nema a nan wurin, kiran da Ibn Al-Hafiz Ibn Hajar yake ce me al-Kufi thiqa, ya ce me thiqa. Su suna allala shi da cewa ai shi mutum ɗaya kawai roci hadisi ta hanyar shi, wanda da mutum ɗaya kawai roci hadisi ta hanyar ka akan kira ka majhulul ayn ma, ba majhulul hal ba, sai mutum biyu sun rawaita wurin ka zaka samu. Wanda wannan shi ma rauni ne a cikin sanin qawaid na malaman hadisi. Kasancewan cewa mutum biyu ne ke fidda kai daga jahala, wannan ƙa'ida ce da Muhammad ibn Yahya Zuhali ya fitar. Kafin shi akwai wanda sun tafi mutum ɗaya na fidda mutum daga jahala, kamar da Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo a cikin littafin shi sharhin da yawa Ilalu Tirmizi, mutum ɗaya yana fidda mutum daga jahala, wanda akwai da dama wanda mutum ɗaya roci hadisin su kuma ba a kiran su majhulun. Da aka kissa ce sahihiya, da aka ya rizumci Ibn Kathir ya tabbatar da kafircin Hajjaj. To amma duk da Ibn Kasir ya gama tattaro innan ruwayoyin, ga lokaci ya riga ya kure mana. Ƙarshe point abin da son fitar shine yadda ya nema wannan mutumin mafita. Sai yake faɗin cewa wa qad bi anhu alfazan bashi'a, an ruwaito wasu lafuzza munana marasa daɗin ji daga Hajjaj kenan, shani'a, zahiru hal kufr, zahirin ta kafirci ne, kama kaddamna, kamar yadda muka gabatar. Fa in kana qad taba min wa aqla anha wa illa fa huwa baqin ala uhdatihi. In ya tuba to, in kuma bai tuba to wannan abin maganganun suna nan akan shi har yanzu. Walakin, ji Ibn Kathir, walakin, wannan walakin din da ya ce zai rushe duk abin da ya kawo a baya. Wato to amma fa Mun fahimta ai duk wannan abin da ya kawo. To amma fa, to bari mu ji, to amma fa mene? Qad yukhsha annaha ruwiyat anhu bi naw'in min ziyada alayhi. Muna jin tsoron ba mamaki ruwayoyin na an ruwaito su an yi ƙari cikin abubuwan da aka ruwaito daga wurin shi, wala Allah ƙarya aka mishi. Sai yake cewa menene? Fa inna shi'a kanu yubghidunahu jiddan liwujuh, saboda yan shi'a ba su san mutum nan ta hanyoyi da dama. Bi ma'ana yana nema wa Hajjaj mafita, wanda Hajjaj abun kunya ne mai yadda ma musulmi ne, kasancewar salaf da dama kamar Sa'id ibn Jubair ya kafirta shi, Dawus ya kafirta shi, salaf da dama sun tafi akan wannan mutumin kafiri ne saboda miyagun ayyukan da abun kunya ne al'ummar musulmi ta yadda wannan mutumin cikin ta yake. Amma Ibn Kathir, kasancewa inna su ne iyayen gidansu, ya dage ta kowace hanya su ya barara shi. Amma iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ga matsaloli a fili Ibn ya bayyana ma Ibn Kasir din kanshi, amma ƙarshe cewa ya a wala Allah an yi masu jarabawan ba za su ci ba, ko in ma an yin ba za su ci ba, wuta za su tafi. Wal iyaz billahi. Muna roƙon Allah ya yafe ma wa'annan mutanen in sun yi wannan abin da suka faɗi akan kuskure ne, inda gangan suka yi kuma to ayi mu ce alaihim min Allah ma yastahiqun. Lokaci ya riga ya ƙure mana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.